Wannan ne ko fa'idoji ko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Dan uwa musulmi, muna godiya ga Allah madaukakin sarki, abin bauta na gaskiya, wanda yake babu kamar shi a wajen wato sunayen shi da sifofin shi, a wajen ibada da ya cancanta, a kuma wajen wato zatin shi da sifofin shi baki ɗaya. Shine mahaliccin kowa da komai, abinda muka sani da wanda bamu sani ba. Shine abin bauta na gaskiya wanda ya cancanci ibada ta gaskiya. Shine wanda yake da kyawawan sunaye da kuma kyawawan siffofi maɗaukaka. Shine wanda yake da ikon da bai da iyaka, yake da ƙarfin da bai da iyaka, yake da ilimin da ya kewaye komai, yake kuma da arzikin wanda yake bai arziki mara iyaka, yake kuma da wadata wacce take mai gamsarwa ga wato bayin shi. Babu wani abin da yake mai girma na ya baka, ko ne ya yafe maka na laifi, ko ne ya yi maka na ɗaukaka, ko ya yi maka na arziki. Babu abin da ke yi wa Allah maɗaukakin sarki girma. Babu wata masifa ko wani bala'i ko wani tashin hankali wanda yake girma akan Allah ya kawar da shi ko ya yaye shi. Idan kaga Allah maɗaukakin sarki ya aikata abu, ya so ne, ba a tambayan shi dan me. Abin da ya so shi yake aikatawa. Ya Allah, muna roƙonka rahama. Ya Allah, muna roƙonka ahuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka azurta mu da tuba kafin mutuwa. Ya Allah, muna roƙonka azurta mu da tsantsan tuba. Ya Allah, muna roƙonka ka daɗe mu da imani, ka ƙara mana tawakkali, ka ƙara mana yarda, ka ƙara mana gamsuwa, ka azurta mu da miƙa wuya, ka azurta mu da tsayuwa kan addininka. Ya Allah, ka azurta mu da haƙuri. Ya Allah, ka azurta mu da fahimta addini. Ya Allah, ka azurta mu da rashin gaggawa tare da fahimta addini irin yadda ya kamata da a fahimta. Allah maɗaukin sarki, ka zame gatan mu ya rabbal alamin. Ya Allah, ka zame majibincin mu ya rabbal alamin. Ya Allah, muna neman tsari daga fushinka. Ya Allah, muna neman tsari daga azabarka. Ya Allah, muna neman tsari a wurinka, ka tsare mu daga sharrin zukatanmu, ka tsare mu daga sharrin ayyukanmu ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙon ka ba mu arzikin kwanaki masu yawa a nan duniya, ka ba mu arzikin kwanaki masu yawa, masu haske, masu albarka. Allah, ka sa abin da ya rage na kwanaki mai zama alheri, ya fi albarka fiye da abin da ya gabata. Allah, ka azurta mu da lafiya. Ya Allah, ka tsare mu daga miyagun cututtuka. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan bala'i. Ya Allah, ka tsare mu daga sharrin barayi, ka tsare mu daga sharrin yan fashi, ka tsare mu daga sharrin yan Boko Haram. Ya Allah, ka sa wannan kariya har zuwa mutuwar mu, da mu da 'ya'yanmu da iyalanmu. Ya Allah, ka kare mu baki ɗaya domin tsarkin sunayenka. To yan uwa musulmi, muna cikin Suratu Taha, mun tsaya aya ta 37. Za mu karanta fa'idojin da ke cikin Suratu Taha a yau Juma'a, 8 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1448 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 21 ga watan August, shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Kuma wannan karatu zai zo ne daga wannan masallaci mai albarka, masallacin Government College, wannan masallacin Government College a Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Fa'ida ta farko daga cikin fa'idojin nan guda huɗu, ya ce wujubu husnul istima'i fil umuril muhimma. Wajibi ne wato kyautata ji ga al'amura masu muhimmanci. Wa ahammu alwahyul munazzam min indillah. Abinda kuma yake daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda ya wajaba a saurara a duk lokacin da ake karanta su shine wahayi wanda aka saukar da shi daga Allah. Abin da ya zo mana daga Allah, abin da ya zo mana daga manzan Allah, wajibi ne ka buɗe kunnuwanka ka saurara ka ji. Fa'ida ta biyu, ishtamala awwalul wahyi ila Musa ala aslaini fil aqidati. Wato farkon wahayi ya ƙunshi wato asali guda biyu.
Ga shi Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa huma, na farko daga cikin al'amarin, al-ifradu bi tauhidillah, shine kadaita, wato al-iqraru, tabbatarwa, bi tauhidillah, da kadaita Allah. Allah madaukakin sarki ya sanar da Annabi Musa kuma ya tabbatar da shi, ya ɗora shi akan abin da ya tabbata, shine tabbatar da kadaita Allah. Allah makaɗaici ne. Na biyu, wal imanu bis sa'a, da kuma yin imani da tashin kiyama. Kada ku shagala da rayuwar duniya, tashin kiyama na nan tafe, ko dai kusa ko nesa. A wurin Allah kuma kusa yake, ku kuke ganin da nisa. Wala ahammi faridati ba'da al-iman wa hiya salah, da kuma mafi muhimmancin wato farilla bayan yin imani da Allah, mafi muhimmancin farilla bayan yin imani da Allah ita ce sallah. Alamar imani tsaye da sallah. Alamar imani ingantacce, kaga cewa mutum duk sanda za a yi sallah to da shi ake yi, yana nan a sahun gaba, yana nan zuciyar shi kullum in an ƙare sallah ta gaba yake hare, in ya samu jam'i ta gaba yake tunanin ya zai samu jam'i. Duka sallolin nan biyar, wannan ce alama ta imani. Bayan nan sai fa'ida ta uku, at-ta'awunu baina du'ati daruri, wato nema taimako a tsakanin masu yin kira zuwa ga Allah tilas ne, li injahil maqsud, domin a samu cin nasara ga abin da ake nufi. Wato wajibi ne ya zamanto cewa an samu taimako da za a dinga yi a tsakanin masu yin kira zuwa ga Allah, a taimaki wannan harka ta yin kira zuwa ga Allah. Wannan wajibi ne da a taimaka ma wannan harkan. Wanda duk yake yin kira zuwa ga Allah tsakanin shi da gaskiya, to lalle ne a tsakankaninsu akwai wajabcin taimako tsakanin shi da malamai irin shi, a tsakanin shi da ɗalibai, a tsakanin shi da mutane. Akwai buƙatar da a taimake shi na abin da zai sa wannan da'awa ta tabbata. Akwai buƙatar da a taimake shi taimako na gaskiya. Akwai buƙatar da in za ka zo mai magana, ka zo mai da magana ta gaskiya, kada a zo mai da magana ta ɓatarwa. Akwai buƙatar lalle ne abin da yake talla da a sayi wannan abin don al'amarin ya amfanar. To faqad ja'ala Allahu li Musa akhahu Haruna nabiyyan. Allah madaukakin sarki yayi ma Annabi Musa baiwa ta inda ya sanya Harun dan uwan shi ya zame annabi, li yu'awunahu, dan ya taimake shi, fi ada'ir risala, wurin isar da manzanci. To idan ga malami wanda yake yin kira zuwa ga Allah, ka a bashi shi kadai, ku taimake shi da duk abin da yake buƙata gwargwadon iyawarku. Sai na huɗu, amiyatu imtilaki da'iya li maharatil ifhami lil mad'uwina. Wato akwai muhimmanci shi mai yin da'awa ya mallaki wato salo na fahimtar da mutane ga waɗannan da yake kiransu, ya nemi taimakon Allah, Allah ya azurta shi da wato sanin style wanda zai amfani da shi don mutane su fahimci abin da yake kiransu zuwa gare shi. Wannan su ne fa'idojin wanda suka tattaru a wayannan ayoyi daga aya ta 13 zuwa aya ta 37. To za mu ci gaba yanzu a yau daga aya ta 38 zuwa abin da Allah zai ba mu ikon mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
To Allah maɗaukakin sarki yana faɗan falala da darajawa da ya yi ma Annabi Musa, ya ce iz auhayna ila ummika ma yuha. Wato daga cikin falalan da muka yi maka, ba wai wahayi ne na an aiko mata mala'ika ba, a'a, Allah Maɗaukakin sarki sai ya zamanto cewa a cikin wato fahimtarta da ganinta da zaɓinta, sai ya zamanto cewa al'amarin ya zo mata daga Allah kai tsaye, na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mata wanda ita ce mafita da ya kamata da ta bi. Shi yasa lokacin da muka yi mata ilhama, ko lokacin da muka yi ilhama zuwa ga mahaifiyarka, abun nan da muka yi ilhama, amma ba wai an aiko mata da mala'ika har da zaka ce nabiyatun ce min al'anbiya'i ba, a'a, shine annabi, ita ba annabiya ba ce, babu annabiya mace. Ai id alhamna ummaka ma alhamnaha mimma hafizaka Allah bihi min makri fir'auna. A lokacin da muka cusa ko muka yi ilhami, shine wato sanyawa ko cusawa, muka sanya ma mahaifiyarka abin da muka sanya mata na abin da in ta yi shi Allah Maɗaukakin sarki zai tsare ka Kuma na abin da ta ga cewa shine mafita ta yi ɗin ta yi, Allah ya tsare ka daga makircin Fir'auna. Mun gane ai ko? To gashi bayanin nan, na'am.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
To ga abin da Allah madaukakin sarki ya mata ilhami, ya ce an niqdhi fihi fit tabuti, wato ki sa shi a cikin akwati, ki samu akwati ki buɗe ki sa shi ki rufe. In kin yi haka, faqdhi fihi fil yammi, sannan ki ɗauki wannan akwatin ki nufi ruwa, ki sa akwatin a ruwa, ki koma gida ki zamanki. Falyulqihi yammu bisahili. Idan kin yi haka kuma, ita wannan ƙorama za ta wato ingiza wannan akwati har zuwa gaɓa. Wannan ƙorama ba za ta haɗiye wannan akwati ba, sai dai za ta tura shi gaba har ya kai zuwa ga gaɓa. Kuma idan ya kai zuwa ga gaɓa, iko na zai yi aiki a wurin. Wannan da kike jin tsoro, wanda maƙiyin shi ne, ma'ana maƙiyin Annabi Musa ne, kuma ni Allah mahaliccin kowa maƙiyina ne, ya huɗu shi zai ɗauke shi ya rene shi. Mun gane ko? Shine ya khudhu aduwwun li wa aduwwun la, maƙiyina shi zai ɗauke shi, kuma maƙiyin shi shi ɗin ne dai wanda zai ɗauki wannan akwatin. Wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ce, shi yasa ce fa idza khifti, idan dai hakkin ji tsoro, fa alqihi fil yammi, to jefa shi cikin ruwa, a ki sa shi cikin akwati kuma ki jefa shi cikin ruwa. Wala takhafi, kake ji tsoron dan kin sa shi a cikin ruwa. Wala tazani, kake bakin cikin dan kin bar shi, kin haifi ɗa kin bar shi, kin dawo kin ci gaba da zama. Amma abin da Allah maɗaukin sarki ba ta kenan zaɓi guda biyu: ko da ki shayar da shi, ba abin da zai same shi, yanda aka saba ɗauke yara a je a yanka. Ai duk abin da kaga ana yi sai da yarda Allah za a iya yi. In ba yarda Allah, duk yanda aka yi haka kana ji kana gani za ka bari. In ko ka ce lalle lalle sai ka yi, sai Allah ya tarwatsa ka. Amma in ka bari kuma, Allah na iya ya ƙyale ka. To saboda haka ki shayar da shi da kanki, amma in tsoro kike ji, to sa shi cikin akwati, ki nufi ƙorama, ki sa shi cikin wannan ƙorama, ki dawo wanki. Kar ki ji tsoro, kar ki bakin ciki. Kuma wanda za su ɗauke shi ɗin maƙiyan shi ne, maƙiyana. Shi wannan da ke sa a kashe mutane shi zai ɗauke shi. Ki haka, mun gane ai ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa alqaitu alaika mahabbatan, kuma sai na jefa maka soyayya minni, daga gare ni. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa soyayya, ai babu wanda zai iya ja da shi. Sai Allah ya ɗora mishi soyayya, soyayya daga gare shi. Ya ce kuma wali tusna ala aini, kuma duk abin da za a aikata a yi shi a gaban idona, wato idan Allah na kai akan duk abin da za a yi. Ai faqad amarnaha hina alhamnaha, a lokacin da muka yi mata wato ilhami, hakika umarni muka yi mata, shi ne abin da za ta ji a zuciyarta, amma ba wai an aiko mala'ika ne zuwa gare ta ba. Anirmihi, jefa shi, ba da wuladatihi, bayan haihuwar shi, fi sunduk, a cikin akwati, wa turahi sunduk, jefa akwatin da yake ciki, fi narin Nil, a kogin Nilu. Fasayatrahuhu an-nahru bishati'i bi amrin minna. Umurnin da za mu makogin shine cewa kogi, kakka yadda wannan akwatin ya nutse cikinka, ɗauke shi ka kora shi zuwa ga gaba. Abin da muke buƙata kenan. To a hakan fa ya khudhuhu aduwwun li wa lahu, maƙiyina shi zai riki wannan, shi zai ɗauki wannan akwatin, kuma maƙiyin shi, wa huwa Fir'aun, shine Fir'auna. Wa wada'tu alayka mahabbatan minni, kuma na ɗora maka soyayya daga gare ni.
Fa uhibbuka fa ahabbaka nas, mutane suka soka. Wali tatarabba ala aini, kuma dan ka tarbiyanta a gaban idanuwa na, wa fi hifzi, kuma a ƙarƙashin kiyayewa na, wa ri'ayati, da kuma kulawa ta. In gane ai ko?
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki bai wanda ya so da yi kenan. Shi yasa ya ce mata jefa shi cikin ruwa, maƙiyina maƙiyin shi shi zai ɗauka, kuma in ya ɗauka ɗin babu abin da zai iya yi mishi. Komai yana ƙarƙashin kulata, komai yana ƙarƙashin soyayyata, komai yana ƙarƙashin gadi na, babu abin da zai iya yi. Mun gane ai ko? Allah maɗaukakin sarki kuma ya ce kuma a ƙarshe abin da ya guda sai ya faru da shi, kamar yadda ya bayani a cikin Suratul Qasas, ya ce abun nan da ya guda sai ya faru da shi, in ji faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda faɗa a cikin wato Suratul Qasas. Shine ake ce mishi lamul aqiba ake faɗi ma ga wannan. In gane ko? Cewa kenan gashi dai a ƙarshe ga abun da zai faru da shi, amma saboda bai sani ba shi Fir'auna. Na'am.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
To lokacin da mutanen
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Na'am, wannan ce aya ta 40 ko?
Na'am.
Aya ta 40 kenan cikin wannan sura mai albarka. Lokacin da mutanen Fir'auna suka tsinci wato Annabi Musa a cikin wannan akwati da ta karɓi umarni daga Allah na cewa ta sanya shi a ciki, shi kuma akwatin ta sanya shi a cikin wannan ƙorama ta Nil, kuma cewa wannan ƙorama ba za ta haɗiye wannan akwati ba, ma'ana wannan ƙorama za ta gungura wannan akwatin har zuwa gaɓa, ba zai nitse ba. Sannan kuma ba ko da aka tsince shi, kamar yadda ya zo cikin Suratul Qasas, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi a ƙarƙashin kular Allah. Saboda haka sai matar take ce ma Fir'auna: la taqtulu, ku kashe shi, kun saba kashe yara da ake haifa ma Banu Isra'ila, wannan ma Banu Isra'ila aka haifa ma, dan baya cikin Kibtawa, yana cikin Banu Isra'ila ne, amma la taqtuluhu, ku kashe shi, asa an yanfa'ana, lalle da tabbacin wannan zai amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko kuma mutum da ba mu da ɗa sai ya zame mana ɗan da za mu riƙa, ya zama ɗan mu kenan da za mu yi tabannin shi. Mun gane ko? To haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan kulawan. Shi kenan Annabi Musa ya tashi wato a gidan Fir'auna. Shi yasa ma lokacin da ya zo yake yin kira, Fir'auna sai yake mai gori da cewa ai a gidana ma ka tashi, da sauran dai ire-iren wayannan abubuwan. To shine kuma a can cikin Suratul Qasas ya ce sai ya zamanto tun da jariri ne yana buƙatar shayarwa, aka nemo matan da za su shayar, sai ya ƙi karɓan wato mama daga kowace mace daga cikin matan da aka kawo. Shikenan ita kuma sai wa qalat li ukhtihi qussihi, sai ta ce ma 'yar uwar shi to qussihi, ta bibiyan shi kiga ina aka yi. Fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. 'Yar uwar tashi sai ta gan shi daga nesa, amma ba su san da tana wannan bibiyan ba. Da ji ana ta kayya kayya ya ƙi karɓan abinci. Shine sai ta je ta ce mishi to bana nuna muku wani gida ba wanda su za su iya shayar da shi kuma za shi mishi nasiha. Kaga sai zamanto cewa kuma shayarwar ma sai an biya ta. Ta haifi ɗa lafiya lau, kuma an dawo mata da shi, ta shayar da shi, aka kuma biya ta. Wannan duk iko kenan na Allah Maɗaukakin sarki da ya yi. Abinda kuma Fir'auna yake tsoro, Allah ya ce sai ya tarar da shi. Haka abun daki daki sai da kuma ya tarar da shi din. To shine nan ga nan labarin ya zo, iz tamshi ukhtuk. Allah yana ba Annabi Musa labari, ya ce a lokacin da ƴar uwarka take tafiya cikin gari, fataqulu, sai take ce masu masu gari, hal adullukum ala man yakfulu, bana nuna muku wanda zai yi muku renon wannan yaro ba?
Sai zamanto ba su san alaƙar ta da shi ba. Sai Allah yake ce mishi, faraja'naka ila ummik, sai muka dawo da kai zuwa ga mahaifiyan nan taka. Shi yasa ma Allah ya faɗa cikin Suratul Qasas, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Ai kake samu damuwa, sashi cikin ruwa, za mu dawo miki da shi, kuma za mu sa shi cikin manzanni. Wanda Allah ya ce sai ya kai lokaci kaza, akwai wanda ya sai ya daƙile wannan lokacin? Allah ya ce sai ya kai, to shi yasa babu yanda za a yi sai ya kai ɗin nan. To yake cewa faraja'naka ila ummika, sai muka dawo da kai zuwa ga wurin mahaifiyarka, muka haramta mai karɓan mama kowace mace, sai ya zama dole sai dai a dawo da kai zuwa wurin mahaifiyarka. Allah ya yi haka ne kai ta ƙarra ainuha, dan idanuwan ta yi sanyi, ma'ana dan ta samu kwanciyar hankali, wala ta hazan, kuma ba za ta yi baƙin ciki ba. Mun fahimta ai ko? Sai kuma Allah maɗaukakin sarki yake faɗan wato abin da ya faru da Annabi Musa bayan ya girma. Ya ce wa qatalta nafsan, kuma gashi ka kashe rai ba da nufi ba, ka kashe rai da nufin hana zalunci, saboda zaluntarsa ake yi, sai ya zo don ya hana zalunci. To ƙarfin wannan ƙarfi da yake da shi, domin za mu zo mu tara a cikin Suratul Qasas abin da sai an samu adadin mutane masu yawa na rijiyar da suke buɗewa, shi shi kaɗai ya buɗe ta. Kaga ƙarfin mutum nawa yake da shi? Kusan mutum 30 ko sama da haka. To kaga wannan shine sai ke cewa to da Annabi Musa ya yi ma wancan wato mugun mutum da suke kashe mutane, ya dan mangara kawai ya mai, shi kenan ya mace. Allah ya ce wa qatalta nafsan, gashi ka kashe rai, fanajjainaka, muka tserar da kai, kuma ba su iya zuwa sun kama ka sun kashe ka ba. Fanajjainaka, muka tserar da kai, minal ghammi, daga bakin ciki, wa fatannaka futuna, kuma muka fitine ka wato fitina, ma'ana mun tallata ka ko an izo maka wasu abubuwa na fitintunu daga Fir'auna, amma kuma ka samu mafita daga wannan fitintunun. Falabista sinina, sai da ka zauna shekaru masu yawa ba kanan cikin garin Misra, fi ahli Madayana, inda ka zauna shekaru daga shekara 8 zuwa 10 ka zauna a nan ƙasan wato Madiyana. Summa ji'ita ala qadarin, sannan kuma ka zo daidai yadda aka ƙaddarta maka, wato daidai yadda aka ƙaddarta maka na kai magana da Allah. Ya Musa, ya kai Annabi Musa, ai idh kharajat ukhtuka, a lokacin da uwarka ta fita, mahaifiya ukhtuka kai ya uwarka ta fita daga gida, tasiru tana tafiya, kullama sarat tabutu, duk inda akwatin nan yayi nan take tabi, amma daga nesa, to tabi'uhu, tana bibiyan akwatin. Faqalat liman akhadhuhu, sai ta ce ma wanda suka ɗauki akwatin, hal urshidukum ila man yahfazuhu, bana nuna muku wanda zai tsare shi ba, wa yurdi'uhu, ya shayar da shi mama, wa yurabbihi, ya tarbiyance shi. Famananna alayka, sai muka yi maka baiwa, bi irja'ika ila ummika, ta inda muka dawo da kai zuwa wurin mahaifiyanka, litasurra, dan ta yi farin ciki, bi ruju'ika ilaiha, da dawo wanda kai wurinta, wala ta zana, kada ta yi bakin ciki, min ajlika, saboda kai. Wa qataltal qibtiyya, ka kashe Baqibɗe, allazi wakastahu, wanda ka mangarai. Famananna alayka, sai muka yi maka baiwa, in ji Allah, bi inja'ika min al'uquba, ta inda muka tserar da kai daga azabar da Fir'auna ya nufe maka. Wa khallasnaka marratan ba'da marra, kuma mun kuɓutar da kai lokaci bayan lokaci, min kulli imtihanin ta'arrabta lahu, duk wata jarabawa da ka gabata, duk wata jarabawa da ta kutsa ko ka kutsawa, fa kharajta, ka fita, wa makafta, ka kuma zauna wani gari a awaman shekaru, fi ahli Madayana, a cikin mutanen Madayana, wato a cikin mutanen Madayana kenan, ya ma bar ainihin nan garin Misra, ya koma wata ƙasan ma da ba wannan ba. Summa ataita fil waqti alladhi qaddara laka, sannan ka zo a lokacin da aka kaddarta maka, an ta'atiye fihi, da ka zo cikin shi. Dama abin da Allah ya yi lissafi na adadin shekaru da kwanaki shi din ne dai. Litaklimika ya Musa, dan lokacin yayi kenan na in yi magana da kai na wahayi, kai na keɓance ka, Ba sai na aiko mala'ika wanda zai dinga ɗauko saƙo daga gare ni ya kawo maka ba, saƙon ne na kai tsaye. Wa kallama Allahu Musa taklima. Mun gane ko? Wannan duk shine abin da Allah madaukakin sarki yake faɗi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wa'annan manzanni kenan, akwai fifiko a tsakaninsu da Allah yayi. Minhum, daga cikin su, man kallama Allah, akwai wa'anda Allah yayi magana da su, ba Annabi Musa kadai ba. Mun fahimta ai ko? Na'am.
واصطنعتك لنفسي.
Allah madaukakin sarki ya ce wastana'tuka li nafsi, ni ne na san'anta ka, na zaɓe ka, li nafsi, dan saboda kaina. Ai wakhtartuka litakuna rasulan anni, na zaɓe ka dan ka zama manzona. Tuballighu nasa, ka isan ma mutane, ma auhaitu bihi ilaika, abinda na yi wahayi zuwa gare ka, ka isar da shi zuwa ga mutane, ba ƙari ba ragi. Don haka manzanni suke, in sun tashi isar da saƙon Allah ba sa yin ƙari, ba sa yin ragi, iya abin da aka faɗi musu kenan. Yi muku daɗi ku karɓa ku tsira, bai muku daɗi ba ku jifa da shi ku gamu da Allah. Iyakan abin da wannan magana Allah ba a mata ɗagawa, tana sama da kowa. In ta yi maka kabi, in ba ta yi maka ba ka aje, yana nan yana jiran ka yi. Shine magana kawai kenan. Na'am.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Allah madaukakin sarki ya ce izhab, saboda haka tafi wurin isar da saƙo, anta, kai ɗin nan, ya Musa, ka tafi ka isar da saƙo, wa akhuka, da ɗan uwanka shi Harun, shi ma ya tafi, bi ayati, da waɗannan ayoyin nawa, wato waɗanda suke yin nuni akan ni mai cikar iko ne, waɗanda suke nuni akan cewa makaɗaici ne ni, ban da abokin tarayya, in ji Allah. Ya ce wala taniya, ka ku saki ku yi rauni. Kai da kake isar da saƙon Allah, kakka yadda ka zama mai rauni, ka zama mai ƙarfi, ka tsaya. Wala taniya fi zikiri, kar ku yi rauni wajen wato ambatona, wajen isar da saƙo. Saboda haka wajen isar da saƙon Allah, kakka saki ka yadda rauni ya same ka, wai dan kana kwaɗayin za a baka wani abu, ko kan kana jin tsoron wani abu da zai same ka, sai ka canza magana Allah, ka kawo wanda za ka faɗi musu saƙo irin wannan magana suke so, shikenan ka zama da kai da su kun zama ɗaya. Ya ce a'a, wala taniya fi zikiri, kar ku yi rauni wajen isar da saƙona zuwa ga mutane. Yanda kuka ji shi da gare ni, ku isar da shi a haka. Magana ta tana sama da kowa. Mun fahimta ko? Na'am.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Allah madaukakin sarki ya ce bayan yadda ya ce idhhab anta ya Musa wa akhuka Harun, ka tafi ya kai Musa da ɗan uwanka Harun, bi ayatina, da ayoyin mu, addalla, masu nuni, ala qudratillahi, akan cewa Allah na da iko kan komai, wa wahdaniyati, kuma Allah shi kadai ne bai da abokin tarayya. Wala tad'u fa, ka ku yi rauni, ani da'wati ilayya, daga yin kira zuwa gare ni, ka ku yadda rauni ya same ku, wa an zikiri, kada kuma ku yadda rauni ya same ku daga abin da ya shafi wato ambatona da sanar da mutane addini na. To shine sai yake cewa, yake ƙara nanatawa cewa izhaba, ku tafi kai da ɗan uwanka, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, don ku kira shi zuwa ga addinin Allah. Innahu tagha, lalle shi fir'auna wato ya ƙetare iyaka wajen kafirci da kangare ma Allah. Amma duk da hakan da yayi, ku tafi ku same shi dan a yanke mishi hanzari, kuma cewa komi tsaurin kan mutum, komi kafircin shi, to magana Allah tana sama da shi, ba kuma a jin tsoron a faɗi mishi ita magana Allah, a faɗi mishi ya ji ta a yanda take, daga Allah take. In zuciyar shi ta karaya ya bi ta ya tsira, in kuma ya ƙara kangarewa to sai Allah ya tarwatsa shi ya karya shi, kamar yadda Fir'auna ta faru da shi kenan. Na'am.
اذهبا إلى فرعون.
Okay, to ina ba karanta ba?
Na karanta.
Ka karanta ai ko?
فقولا له قولا. نعم.
Idhaba ila fir'auna, ku tafi wurin fir'auna, fa innahu tajawaza al-hadd, domin ya wuce iyaka, fil kufri, wurin kafirci, wa tamarrudi ala Allah, da kuma kangare ma Allah, ya wuce gona da iri, abun ya zurfafa wajen banna da kafirci, amma ku je ku iske shi.
Na'am.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
To amma idan an je kira, ba tsageranci musulunci yake koyawa ba. Faqula lahu qawlan layyinan, ku faɗi mishi zance, zance mai laushi. Ba wai dan kuma yana kafiri ban an zo a ce kai kafirin banza ko ai kaza, a'a, ba haka za a yi ba. A to a faɗin magana wacce take ta daidai mai daɗi. Kun ga irin lokacin da Malam Abubakar Gumi ya zo, Allah ya maɗaukin sarki ya ji kanshi, ya zo da wa'azin da yake ya fidda mutane wato daga cikin masifa, da shi da wanda yake tare da shi. Mun samu kuɓuta ba kankani ba. Kaga yanzu da fa da ka gani nan duk akwai da fa, ba fa ba malaman ba ne ba, akwai malaman, amma ana ce maka la'asar ta yi zaka ta jin ƙaran goge. Haka mu lokacin nan da muka tashi muke muna yara muke ji ana cewa la'asar ta yi zaka dinga jin ƙaran goge na gidajen bori a nan dai cikin garin Kaduna. Kuma na san sauran garuruwan ma duk haka ake a ƙasa Hausa. Da zaran an ce ma la'asar ta yi zaka ta jin ƙaran goge, ko kuma ka ji ana yawo wani zubin ko dai a mota ko kuma ma a ƙafa, ana cewa yau ɗan goma zai yi wasa a Broadway. Da shi gidan yana nan a nan, ina jin yanzu ko taki ake saidawa a nan bakin ruwa. Yau ɗan goma zai yi wasa a wurin, yau Shata zai yi wasa, yau waye kaza da kaza, duk haka zaka ta jin ake yi. Da gidajen dambe, da gidajen kashe ahu, da gidajen dirama, duk suna nan. Kwanan nan ne ma aka ɗan kakkawar da su, kada ya gani ramin da haka ake yi na abubuwan ɓanna. Kuma duk malaman nan suna nan. Daman sunan wa'annan malaman sunan su malaman gaya. Su ba kira suke yi zuwa ga Allah ba, su kira suke yi zuwa ga abinci. Wannan malaman har da karuwai ma suke ganawa. Akwai malaman da mu muka san su, mun san su lokacin, har karuwa tana zuwa wurin su ta nemi sa'a, su yi mata rubutu su bata, su yi mata addu'a, a ɗaga hannu da addu'a. Abinci suke nema kawai, su suna neman abinci, kuma suka ƙi yin wanki da guga ko fashin dutse ko wani aiki, duk sai suka ƙi, sai suka laɓe ta aiki ta ɓanna. To shi ya sanya akwai daga cikin wayannan malaman, Malam Lawan Abubakar, wani ya same shi ya ce, "Malam, ɓanna kuke yi mana. Wannan kiran da kuke yi daidai ne, kuna yin kira zuna, amma kuna hana mana abinci." Wallahi kirikiri ƙarara ya faɗi mishi, ni na ji da kunne na ke faɗi. Ya ce wasu daga cikin wayannan malaman gayan ya zo ya same shi ce, "Kuna ɓanna, kuna kore mana mutane." Shi yasa kaji suke cewa iya gudun ka iya ladanka. In dan izala na wa'azi za su ce iya gudun ka iya ladanka, kaka ji, kakka saki ka saurari wannan wa'azin. To saboda ɓanna suke yaɗawa, duk wannan alheri na sun hana. To wannan duk shine. To kaga amma Malam Abubakar Gumi sanda ya zo na wa'azi baya zagi, ba zagin mutane yake bai ce kamar irin da yanda yanzu za ga akwai wasu yara wanda sun kauce hanya na abin da ake. Babu buƙatar zagi, buƙatar abin da ake ni kai faɗan me za ka yi, kai da kake da faɗin Allah da faɗin manzon Allah, faɗan me za ka yi ko kai zagi? Ba sai ka yi zagi ba. Maganan ta fito yanda Allah ya ce a faɗe ta a faɗa, ba sai ka zagi kowa ba. Shi wanda zai zage ka can ya zage ka, ya rage nashi. To amma kai ka isar da sako. To amma wasu da ba su gane ba sai ka ji ana ta zagi, wai yana ganin shi daidai yayi dan waɗanda suke kan hanyar bid'a ya zage su, shi yana ganin yayi daidai. Ba daidai ba ne ba, a faɗi dai abin da Allah ya ce, duk abin da kuma su za su ce su je su faɗi, duk fitinar da za su yi su je su yi, kai dai kana nan a iya abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗi. To shi yasa ya ce faqula lahu qawlan layyinan, idan an je wurin shi a faɗi mai magana mai laushi. Duk ɗagawar da Allah ya ce, Allah ya ce babu wani alheri da Fir'auna yake a kai. Tataccen mutum ne wanda yake yayi nisa cikin ɓanna da kangare ma hanya Allah, amma a faɗi mishi magana mai daɗi, ka a faɗi mishi magana yadda zai ji ta an kwaɓa ta, ba taunawa, a tauna. La'allahu ya tazakkar, domin ana irin faɗan wa'annan maganan ta iya yiwa ya wa'astu, aw yakhsha, ko kuma ya ji tsoron Allah in ya ji an faɗi girman Allah, girman da babu tarayya cikin shi. To ku yi haka, mun gane ai ko? Ai idhab yake cewa faqula lahu qawlan latifan, ku faɗi mashi magana mai taushi, la unfa fihi, wanda babu tsanani ciki, raja an ya tazakkar, dan ƙaunan ya iya wa'astuwa, wa ya khafa Allah, kuma ya ji tsoron Allah, fa ya tuba, ya tuba. To haka ake so da in an tashi inda aje a faɗi magana wacce take mai daɗi. Na'am.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Qala, sai Annabi Musa da ɗan uwan shi Harun suka faɗi ma Allah, rabbana, ya ubangijin mu, abun bautan mu na gaskiya, innana nakhafu, lalle mu muna tsoro, mu ne za mu mutar da Fir'auna, muna jin tsoro, an ya furuta alaina, muna jin tsoron kada wato ya gaggauta yi mana azaba, au an ya tsaga, ko kuma ya ƙetare iyaka wajen zaluncin da zai yi mana. Domin Fir'auna yakan sa a samu mai na gyaɗa, man gyaɗa, ya sa a toya sai ya tafasa, sai a kira mutum a ce, kana nan kan addinin da Annabi Musa ya zo, ko za ka bi cewa Fir'auna ne abin bauta? Kana nan, ga mai nan na sauraron ka. Mun fahimta ai ko? To za ga cewa saboda imani sai su ce muna nan kan addinin, sai a ɗiba mutum a sa a ciki. Wani yana nan yana kallo, kuma bai sa su yi rauni. Kaga masifa. Ko a zo a hura wuta, an rura wuta, ga itace, kana ganin wuta na ci, a ce kawai yanzu me kuka zaɓa? Addinin kuka zaɓa wanda aka taho da shi, ku bar namu, ko za ku bar addinin mu ƙyale ku? Mutum yana ji na gani za a kutsa da shi cikin wannan wutar. Kuma idan ka ce ai wuta ne, Allah babu yanda na iya ne shi yasa na zaɓe ta, to baka da hanzari a wurin Allah, baka da hanzari, sai dai ka nemi taimakon Allah na an kutsa ka ɗin, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai musu sauƙi. Ku ne za ku kallaci cewa ya shiga cikin azabar, amma Allah Maɗaukakin sarki zai yi mai sauƙi, zai tadda abun cikin sauƙi. Domin duk abin da kaga Allah ya ɗora wa bawa, to bawan zai iya ne. Inda bawan ba zai iya ba, Allah ba zai maka dole ba, da sai Allah ya ce. Amma in wahala ce wahala, kuka ga mutuwa, babu yanda kuka iya, ku yadda ku koma addinin ku bar addinin musulunci. Kaga babu wannan. Wannan za mu iya ɗauka ne, shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ɗora wa bayi a haka. To saboda haka abin da suka ce kenan. Qala Musa wa Harun, Annabi Musa da Harun suka ce, alaihi assalam, innana nakhafu, mu muna jin tsoro, an yu'ajjila bil uquba, ya gaggauta mana muguwar azaba, qabla itmami da'awatihi, kafin mu cika kiran shi zuwa gare ka ya Allah, aw an yatajawaza al hadd, ko kuma ma ya wuce wuri, fi zulmina, wurin zaluntar mu, bil qatl ne ya kashe mu, aw ghairihi, ko kuma ya wata ƙetar ko wata muguntan wacce ba kisan ba, wanda ma mutum bai raye ya fi mai a ce yana raye. To abin da muke jin tsoro kenan. Nan yanzu suna neman support daga Allah, sun dai faɗin mishi cewa ga hanzarinmu kuma ga abin da muke ji na tsoro. To ai Allah za ka wa aiki, za a ji me mafi. Allah maɗaukin sarki kuma yana da mafita. Na'am.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce, na san waye Fir'aunan, na san duk abin da yake yi. La takhafa, amma tsoron nan da ya zo zuciyarku, kada ku ji tsoron nan, ku cire shi a zuciyarku. Innani ma'akuma, domin ni ku biyun nan ina tare da ku, su kuma ba na tare da su, amma ku ina tare da ku. Asma'u, kuma ina jin duk wainar da za a toya, wa ara, kuma ina gani, saboda haka ba za a iya kaiwa gare ku ba. Ina nan ina ji, ba za a iya kaiwa gare ku ba, ku tafi kawai. To su kuma tunda manzanni ne na Allah, suna da istiƙama da tsayuwa, babu shakka a tsakanin abin da zai zo musu daga Allah. Tunda Allah ya faɗa haka shikenan, cewa ba na sake ku ba ne ba, a'a, kuna tare da ni. Mun gane ai ko? Shi yasa wannan ne amsar da manzon Allah ya ce a ba kafirai lokacin da aka yaƙin Uhud. Sun samu nasara dan saboda sahabbai da yawa sun saba ma umarnin da Allah ya umarnin da manzon Allah ya musu, sai Allah ya musu jarabawa, aka yi musu ƙofar rago. To shine saboda ganin cewa sun yi nasara, musulmi da dama sun yi shahada, sai suke gorantawa musulmi da suke ta faɗi. Sai manzon Allah ya ce ku ba su amsan maganar da suke yi. Tun Abu Sufyan yana faɗin magana da suna ba shi amsa, suka ce, ya ce gashi nan dai yanzu yaƙi tsakaninmu, kun yi mana can, an yi wanwan kenan, kun ci nasara a can, mu ma mun ci nasara a wannan. Sai suka ce wanda muka kashe muku suna wuta, Wanda kuma kuka kashe mana suna aljanna. Sannan suka ce kuma mu Allah na tare da mu, ku ko Allah bai tare da ku. To shikenan, sai ya shiru, bai kuma sake wata tsokana ba. To kaga wannan duk shine abun duba. Allah na tare da Annabi Musa da Harun, amma Allah ba ya tare da Fir'aun, dan Allah ba ya tare da kafirai. Na'am, fatiyahu.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم، قد جئناك بآية من ربك، والسلام على من اتبع الهدى.
To Allah ya ce ma Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwan shi Harun alaihi salam, fatiyahu, ku tafi ku iske Fir'auna, faƙula, ku faɗi mishi, inna rasula rabbik, da ni Musa da ɗan uwana Harun manzannin Allah ne da ya halicce ka daga rashi, wanda da baka existing, Allah ya samar da kai daga rashi. Mu manzannin shi ne, 'yan saƙo ne da ya aiko mu don mu isan maka da saƙon Allah. Kuma daga cikin abin da muke faɗi maka, fa'arsil ma'ana bani Isra'ila, waɗanda suke kulle a kurkukunka na banu Isra'ila, a fito da su a turo mana su. Kaga izza ta manzanci, fito da su a turo mana su. Wala tu'azzibuhum, kuma kakka saki kai musu wata azaba. Sai Allah maɗaukin sarki ya faɗi musu magana ma ta courage, ya ce wannan za ku tafi da shi wurin shi. Suka ce kuma ba a nan ta tsaya ba, qad ji'naka bi ayatin min rabbik, mun zo maka daga aya daga mahaliccin nan naka Allah, cewa mu manzanni ne, muna da shaida, ita ce mu'jiza. Shaida ba mu mun ba naɗa kawunan muka yi ba, Allah ya zaɓe mu mu zo mu iske ka, mu isa maka da wannan sako da wannan magana. Wassalamu, kuma aminci da kuɓuta daga Allah su tabbata alamani taba alhuda, akan duk wanda ya bi shiriyar da Allah ya aiko mu da ita. Dan shiriyar tana hannun mu, ya aiko mu ya ce to ga hanyar. Wannan abin da suka iske shi kenan suka tafi. Kaga ko wannan magana in ba da taimakon Allah ba, bai yiwuwa a sami Fir'auna da gare ta. To shi yasa wannan daga taimakon Allah ne da tsayawar da Allah madaukin sarki musu. Ai qala Musa wa Harun alaihi assalam, Annabi Musa da Harun, ai qala Allahu lahum, kai Allah madaukin sarki ya faɗi ma wa'annan manzannin guda biyu, Annabi Musa da Annabi Harun, la takhafa, kakku ji tsoro, innani ma'akuma bin nasri, ina tare da ku ta wajen taimaka muku, wata ayidi, da ƙarfafa ku, asma'u, ina jin ku, wa ara ma yahduthu bainakuma wa bainahu, kuma ina ganin duk abin da zai faru tsakaninku da shi. Fatiyahu, ku je ku same shi, faƙula lahu, ku faɗi mishi, inna rasula rabbika, lalle mu ‘'yan saƙo ne daga Ubangijinka wanda ya halicce ka, ya samar da kai daga rashi, ya Fir'aunu, ya kai Fir'auna. Fa ba'ath ma'ana bani Isra'ila, saboda haka ka fito ka aiko mana banu Isra'ila, a fito da su daga kurkuku. Wala tu'azibuhum bi qatl abna'im, ka daina azabtar da su ta kashe 'ya'yansu, wastihya'i nisa'im, da kuma barin matan su raye ana wulakantar da su, ana cin zarafin su. Qad atainaka bi burhanin, mun zo maka da hujja, min rabbika, daga Ubangijinka, ala sidiqina, wanda suke nuna mu masu gaskiya ne ba masu ƙarya ba, manzannin Allah ne mu ba masu ha'inci ba. Wal amanu, amma samun aminci da kuɓuta, min azabillahi, daga azabar Allah, liman amana, zai tabbata ne ga wanda ya yi imani kadai, wata ba hudallahi, kuma ya bi shiriyar Allah. Amma duk wanda bai haka ba, za ka gama ka je ka shiga wuta. Abin da muke faɗi maka kenan, dan tsoron haka ya faru gare ka, shi yasa Allah ya aiko mu dan mu yanke maka hanzari. Saboda haka suka faɗi mishi wannan. Na'am.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Suka ce a matsayinmu na manzannin Allah, Annabi Musa da Annabi Harun suka ce a matsayinmu na manzannin Allah, inna, lalle mu, qad uhiya ilaina, an yi mana wahayi, annal azaba, lalle azabar Allah, ala man kazzaba wa tawalla, za ta tabbata akan wanda ya ƙaryata manzanni. Yanzu mu ɗin nan da aka aiko, idan kuka ƙaryata mu, to kun ƙaryata Allah. To idan kuka ƙaryata Allah kuwa, Wannan azabar za ta tabbata akan duk wanda ya karyata Allah, wa tawalla, ana faɗin zancen Allah ya juya ma zancen baya, ya ba da baya saboda ɗagawa da isa da girman kai da tsaurin kai. To azaba Allah ya tanada zai yi mishi ta har abada wanda yake ba saurarawa. Abin da suka ce mishi kenan. Ai inna qad auha Allahu ilaina, lalle mu Allah yayi mana wahayi, annal azaba fi dunya wal akhirah, azabar ba ma a lahira kadai ba, a azaban a nan duniya da lahira. Allah yana yin wannan azaban ne alaman kazzaba bi ayatillah, akan wanda ya karyata ayoyin Allah. Allah za iya mai azaba tun a nan duniya, kuma a lahira ya ta mai har abada. Wa aradu amma ja'at bihi rusul, ya karyata ayoyin Allah ya kuma bujire ma abin da manzanni suka zo da shi. Wannan shine abin da aka yi mana wahayi. Na'am.
قال فمن ربكما يا موسى؟
To sai Fir'auna ya ce ya ji ana faɗan cewa mahalicin kowa da komai makaɗaici ne, bai da abokin tarayya. Shi kuma nan ya riga ya gina mutane akan cewa shine ubangijinsu, shine abin bautansu. To sai yake so tambaya ta kunyatarwa ga Annabi Musa: ashe kenan ku kuna da mahalicci, ku kuna da ubangiji ba ni ba? Ku kenan yanzu bautar da ake mun ku ba ku ciki kenan, ku yanzu wani na kuke bautawa. Nan yana takama kenan yake musu tambaya. Qala, Fir'auna ya ce, faman rabbukuma ya Musa? To ya kai Musa, kai da dan uwanka, wane ne ubangijinku? Ai da sai ya ce faman rabbuna, waye ubangijin mu duka gaba ɗaya? A ya ware su, ku biyu ne kuke daban, to waye shi ubangijin nan naku? Tambayar da yake musu kenan shi wato Fir'auna. Ai qala Fir'auna, Fir'auna ya ce munkiran, yana mai musu, lima jaa bihi, yana musun abin da Annabi Musa zo da shi. Faman rabbukum allazi za'amtuma, to wane ne ubangijinku da kuke riyawa, wanda kuke claiming annahu arsalakuma ilayya, shi ya aiko ku zuwa gare ni? Ya Musa, ya kai Musa, waye shi? Wannan a bainan jama'a, wai tunanin shi zai kunyatar da Annabi Musa ko zai mai yakuri. Na'am.
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
To shine Annabi Musa ya ba shi amsa wacce take a yi amfani da ƙwaƙwalwa don a riske ta, ba kuma kowa wanda ya je makaranta da wanda bai je ba zai fahimci wannan. Ƙala, Annabi Musa ya ce, rabbuna, ubangijinmu kake tambaya, ni da ɗan uwana Harun? To ubangijinmu allazi a'ta kulla shay'in khalqahu, shine wanda ya ba komai halittar shi da surar shi. Shi ya halicci komai, ya suranta shi akan irin yanda ya dace ya suranta shi, shine ubangijinmu. Sun mahada, sannan kuma ya shiryar da dukkan halittu zuwa ga abin da zai amfane su zuwa gare shi, zuwa ga kiyayen abin da zai cutar da su. Duk halittu Allah maɗaukin sarki ya shiryatar da su zuwa ga abin da za su ci, zuwa ga abin da za su sha, zuwa ga abin da za su yi ma kansu magani in sun shiga cikin wata damuwa. To ubangiji na shine wanda ya yi wannan. Kaga ko kana ciki kai ma shi ya halicce ka. Saboda haka yake faɗi ma Fir'auna. Mun gane ai ko? Ai qala Musa rabbuna allazi a'ta kulla shay'in suratahu, ubangijin nan namu shine wanda ya ba kowane abu surar shi, wa shaklahu, da shape ɗin shi, almunasib lahu, wanda ya dace da shi. Thumma hada al-makhluqat, sannan kuma ya shirya da halittu, lima khalaqaha lahu, zuwa ga abin da yake ya halicce su zuwa gare shi. Shine ubangijinmu. Na'am.
قال فما بال القرون الأولى؟
To sai Fir'auna ya ce, to idan ka ce haka, to fa ma balul qurunil ula? Kaga wannan tambaya kenan wato ta rashin lissafi. Mun fahimta ai ko? To wai shi yanzu fa ma balul qurunil ula, to menene sha'anin wato al'ummomi ko zamanna waɗanda su suka gabata kan kafirci? To su yaya za a yi da su? Tambayar da yake yi kenan shi Fir'auna. To ya al'ummomin da suka gabata akan kafirci, su yaya sha'anin irin wayannan al'ummomin? Tambayan da yake yi mishi kenan, wanda za mu tarar da ci gaban gobe in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu. Wato aya kenan ta 52. Mun gane ai ko? A nan ne Allah zai faɗi ma Annabi Musa amsar.
To yanzu mun zo ƙarshen wannan aya ta 51, daga 37 zuwa 51, kuma a ƙarƙashi da akwai fa'idoji har guda huɗu, su ma gobe za mu soma da su insha Allah. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah maɗaukin sarki ba mu lada, wanda muka kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana baki ɗaya.